Kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau gashi Allah maɗaukakin sarki a cikin ikonsa da hikimarsa ya sake dawo da mu a nan fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Shugaban ƙasa, barka da yau, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gashi yau Allah ya sake dawo da mu a nan inda muka zo domin tattaunawa da ku akan halin da ake ciki ƙasarmu yau dangance da sha'anin tsaro. Ina aka kwana, ina aka tashi, wani irin ci gaba aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasarmu tun lokacin zuwan wannan majalisa ta ceton ƙasa da kuke jagoranci a yau. A nan tambaya ta ita ce, me ke faruwa ne, duk da cewa mu yau 'yan Nijar illahirinmu gabaki ɗaya mun so mu fahimtar irin ja'in ja'in da ke tsakanin ƙasashen duniya wajen a yi kashin dankali, shine manya su taushe ƙanana wajen neman arziki na daudar duniya da dai sauransu. Cikin wannan tahiyar sai muka fahimci cewa abin da ya kamata ga ƙasarmu shine jami'an tsaron ƙasarmu a ƙara musu ƙwarin gwiwa da fasahohi na yaƙi na gugurmaya saboda su ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da ma yankin Sahel gaba ɗaya. Wata fahimta da muka yi kuma, ganin cewa ƙasar Faransa an tusa ƙeyarta daga ƙasarmu ta hita ta bar ƙasar, ya kamata a ce ta samu kyaukyawan darasi wanda zai ba ta damar ta bar mu mu yi jagorancin ƙasarmu cikin mutunci, cikin walwala, kan tsari wanda mu 'yan Nijar muka tsaba ma kanmu. Amma kash, sai muka yi ta ganin akwai waɗansu abubuwa da suke ta sunno kai na wasu makirci da wasu mai naƙisa da dai sauran abubuwan da yau ƙungiyar CEDEAO da ta kasance karen farauta na Faransa ita ma ta shiga cikin wannan tahiya, ana nema a gurɓata mana tsari da mu da AES da muka kafa. A yau, shugaban ƙasa, muna so mu ji wani irin karatu kuke ma duk waɗannan al'amura da suke faruwa dangance da sha'anin tsaron ƙasarmu da ake so a hana mu mu zamna lafiya don mu samu mu gudanar da ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ya kamata a matsayinmu mu yi ma Allah godiya bisa kai da baiwar da ya ba Nijar. Mu yi ma soja na Nijar jinjina bisa kai ga aikin da suke nan suna isar da shi, wani lokaci sai ya kai su ga rishin rayukansu, amma bai sarar da su ba sun ka bari ko sun ka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi duka 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES da sun ka yi rishin rayuwa bisa kai ga wannan makirci da an ka ƙulla muna. Makirci na kafa tashin hankali don son abin duniya, don a maida mu kamar wadda ka gayi kashin dankali. Ƙasashen Turai da sun ka saba kullum su ci gaba da yi muna aikin cin amana, rishin imani ko da ba su gadi imani ba, da rishin adalci. Muna kaiwa ta'aziyyanmu ga 'yan uwanmu waɗanda duk sun ka rasa ubanninsu, uwayensu, matansu, ƙannansu, ɗiyansu, soja ne ko farar fulla ne na cikin ƙasarmu Nijar da na ƙasashenmu na AES. Allah mai rahama mai jinƙai ya karɓe su da rahamashi.
Amin summa amin.
Abin da ke ga wakana ba wani abu ba ne. Niger, kan Niger kuma Mali da Burkina sun ce ma Faransa, abin da kin ka sata ya isa, ta yi ki ci. Ban cewa ta yi ki sa Allah ya sa mai albarka, tunda ba a fata Allah ya sa mai albarka ni kai ba. Amma ta tai ta ci, wanda ya yi sarwa, mu kuma 'yan ƙasa da mun ka gane kare lahiyar ƙasanmu, tsaron ƙasanmu Nauyi ne da ke bisa wuyanmu.
Na'am.
Daga yau mu za mu ɗauka wannan nauyi, sai dai mu roƙi Allah kullum ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da nasara cikin cika wannan nauyin da mun ka ɗauka.
Amin ya Rabbi.
Amma a yi tsammanin Faransa ta dibe mu da idon rahama ko da wasu ido na imani na adalci, mance baya ne. Mu kuma ba mu mance baya. Mun san tarihi wannan, Allah ya ba mu baiwar sanin tarihinmu. Mun san da ina mun ka hito, mun san da tun yaushe mun ka hito, iyakar gwargwado. Mun san da abin da muke buƙata, abin da ƙasarmu ke buƙata, mun san abin da 'yan ƙasarmu ke buƙata.
Na'am.
Faransa ita ce fa Faransa ba ta sauya ba, wadda ta yi muna milkin mallaka, inda na ba da ɗan kwatamce kaɗan tsakankanin Dogon Duci da Ƙwanni da zuwa gaban Ƙwannin nan har a kai Ɗan Kwari, ɓannar da sun kai hiye da ɗan ƙasar Nijar na yanzu, tun da milkin mallaka ne, hiye da 12,000. In kun ji wani la'anatacce da aka ce ma Paul Voulet sun ka kashe, ya kai tsakankanin Ƙwanni da Dogon Dutse, mata da yara ƙanƙana, sai su yi masu rataya ta ganganci wadda ba su sukewa su mutu. Ganin suka yi ma in sun suke sun mutu sun yi musu adalci. Sai su rataye su da ransu, ƙahahunsu ba su taɓa ƙasa. Sa'an nan daji ne cike da kura da wani zaki da babu irin namun dajin da babu. Su zo suna cin ƙahahun 'yan adam 'yan ƙasanmu na Niger, sai sun mutu suna rataye. Kai da an rataye an ɗarme ma hannuwa, ɗarme ba musu hannuwa suka yi ta baya, su rataye su ga gaba, Su bar su ga ƙirji haka suke rataye su, su bar su.
Wani nau'i na azabtarwa kenan. Na'am.
Mutum 12,000 sun ka kashe mu.
Dan dai su sha azaba sosai.
Faransa wannan ita ce yau za mu jibin ta sauya.
Ba zai yiwu ba.
Voulet da ya zo wannan ba shi ne karan kanshi ya taso ba, ya zo turo shi an kai. Faransa, ma'aikantan Faransa sun ka turo shi, sun ka ba shi makamai, sun ka ɗauka cikin 'yan ƙasanmu na Afirka da ba su gane ba da mu 'yan uwan juna ne, da su an kai umfani an kai muna wannan kashe-kashe, kashin walaƙaici, kashin gilla, wuce da kashin walaƙaici, kashin rishin imani, tunda ba su gadi imani ba.
Na'am.
Faransa wannan ita mun ka kora ranar 26 na wata na Julai. Faransa wannan da mun ka kora ba ta sauya hali ba, gaba ɗai sai ta haukace. Faransa ce da da ɗan Niger, kamar wadda ka san in kana da gargen shanu ko gargen awaki, sati zuwa sati kana zuwa kana kilgawa, in sun aihu, in kana da niyya ka saida ka yi shagalinka, in kana da wata buƙatar kuɗi ka kai kasuwa ka saida. In noma mun ka yi, kwacewa suke yi, nasu ne, su hidda raho gari duka. Mutane kasu mance tarihi, gari duka Faransa tana da rumbu da mai gari kai ka san kwanan wasan sai ka cika shi da tsaba. Faransa wannan ita ce uranium ɗinmu da aka cewa laka ta yi shi daraja.
Subhanallah.
Kuɗin da yake kamuna bai kai ma kuɗin da albasa ke kamuna ba. Tanyonmu ne ma suka yi taimako ne don alhaki ne suke sayanta kilo a jika ko 300 radda sun ka tashi da imani. Faransa wannan ita ce ta gani, amma ba laihinta ba ne, tunda ta samu goyon bayan 'yan uwanta na Union Européenne, sun kama mata ta ci karanta ba babbaka. Inda ƙasashen Afirka ne, kibiya ga jikin wani kwari. Ka san wannan zancen?
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Kibiya in kana ganin ta ga jikin wani, in ba naka dibin ka kai cikin kwari take.
ba naka ba ne, Ƙwarai kuwa.
To haka ne waɗannan ƙasashen Europe ke dibin aikin da Faransa ke yi a cikin ƙasashenmu Na Afirka daidai ne. Sun ɗarme mata baya, sun ɗarme mata gindi, tana musguna muna, tana yi muna walaƙaici, abin arzikinmu nata ne, ba mu da bakin magana. In ta saye ma cikin imaninta ne da adalcinta take saye. In tamma ta yi sai ka sa albarka an baka tamma. Faransu wannan ita ce 26 mun ka zo mun ka ce to abin da kin ka sata kin sata, amma sata daga yau Ta ƙare.
ta ƙare.
Aikin ta kwamale daga yau Niger dai ya ƙare, Burkina ya ƙare, Mali ya ƙare. Waɗansu ƙasashe da ke nan suna cin amana al'ummarsu su sai da Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbi.
Faransu wannan ita ce ta haukace, babu abin da ba ta nan gayi, ta ƙirƙiro wanga, ta ƙirƙiro wanga. To mu kuma da raida Allah, sojawanmu sun yi tsayin daka, sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawarta.
Insha Allah.
Akushin dodawarmu sojawan Niger shine Niger.
Niger ba.
Kuma mun samu goyon bayan al'ummar Niger, don su wasu 'yan ƙurarri, 'yan ta'adda ko 'yan wani koma baya, waɗannan ba a sa su cikin lissahi. Mun samu goyon bayan al'ummar Niger, incinmu ne, mun ce ko rai ko mutuwa, insha Allah.
Insha Allah.
Ƙasarmu Niger sai ta bar tarihi.
Insha Allah.
Ƙasar Confederation na AES sai sun bar tarihi. Kaji maharin kucece-kucecen da ke ga faruwa a lokacin yanzu, amma sojawanmu na Niger da na AES duka gaba ɗai sun gama ƙarhe da ƙarhi, mun haɗa gwiwa, in Allah ya yarda nasara tana gare mu.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi alim. Kasancewar a cikin wannan lokaci da muke, ba mu kaɗai ba nan Niger, hatta ma da sauran ƙasashen waje sun san da tabbas jami'an tsaro na ƙasar Niger har ma da na AES a yanzu zancen ga da aka yi sun kasance suna cikin izza da buwaya ta musamman saboda irin nasarorin da suke ci gaba da samu wurare daban-daban kuma a lokuta daban-daban. A misalce, idan aka ce za a yi misali, kamar yaya ake iya yin bayanin nasarorin da ake nan gaci waɗanda su ne ma watakila suke bakanta ran sauran maƙiyanmu?
To alhamdulillah, da mun ka zo mun tardo, kuma kowa ya sani sojawanmu cikin wani hali, tunda sojawa ne da an maida su karantaka, inda shugaban ƙasa ke hitowa ya ce sojawan shi ba su amfanin komi, ɗan ta'adda ya hi su ƙwarewa, ya hi su zuciya, ya hi su zarumta. Kasan daraja ta faɗi. Cikin wannan lokacin sojan Niger, sai dai Allah ya kiyaye. Allah ne kuma ya kiyaye.
Ya ko kiyaye.
Wannan lokacin ya zo. Mun ka ce to akwai wani babban, ba a ce mai maroƙi, mai tarihi da aka ce ma Gyado Seku, ya ce in kan mari aljani ka zo gida ka kwanta bayan matarka bai tashi ba.
Wannan zance babu shi.
Mun san mu huce marin aljani. Aljani nan har yuka mun zurma mishi.
Sosai kuwa.
Arzani nan aljani ne da ya yi rayuwar shi da rayuwar 'yan ƙasar shi bisa kai ga arzikin ƙasarmu Nijar. Mun ka zo mun ka karɓe, mun ka ce incin ƙasarmu muke so, arzikinmu ya zamanto arzikin 'yan ƙasarmu, tsaronmu ya zamanto 'yan ƙasarmu ne za su ba.